Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda a cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. Kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba, yau ma mun zo muku da hanya mafi sauƙi da za ku yi amfani da ita ku magance matsalolinku ba tare da kun sha wata wahala ba. To amma kafin mu je ga gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. To mu je ga gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allahu yau za mu yi magana ne akan hanya mafi sauƙi da za a yi amfani da ita domin a cire, akwai wani abu da ake cewa skin tag, wato alamar fata. Mutum zai ga a jikin shi ko a wani guri, musamman a fuska abin ya fitowa, zai ga wani abu ya fito ya tattare, kamar fata ce ta tattare a guri guda, ta ɗanyi wani abu kamar ƙurji, amma ba ƙurji ba ne ba, saboda abin baya zafi kuma baya wani ciwo, kawai dai abu ne wanda zai ga kuma wasu da yawa ba sa son shi a jikinsu. To insha Allahu ga wata hanya mafi sauƙi da za ku yi amfani da ita domin ku sa wannan abin ya motse, ya lalace, ya fice ma daga wannan gurin ba tare da kun sha wata wahala ba. Idan kuma kuna so ku haɗa wannan sinadari, abubuwan da za a nema ba wasu abubuwa ne masu wahala ba. Akwai wani makilin da ake ta talla, ake ta bidiyoyi akan yadda yake da tasiri a matsaloli, yadda yake da tasiri wajen magance abubuwa da dama. To insha wanda ake cewa Colgate. So wannan makilin shi za a nema na wannan kamfanin na Colgate. Idan aka neme shi, sai a nemi albasa, albasan kowace iri za a iya samu. So idan aka samu wannan makilin ɗin Colgate, za a samu wannan albasa ɗin, sai a samu ita albasan, yadda za a mata, za a iya samun grater ɗin nan da ake gurje kuɓewa. Idan aka same ta, sai a gugurje wannan albasar bayan an ɓare bayanta kenan, wannan duk dattin na bayanta an cire shi, ita za a gugurza. Idan aka gugurza, aka gugurza a jiki, idan aka gugurza ya zamana ta fita, to sai a samu abu sai a matse ruwanta. Zallar ruwanta ake so ne, duk yanda za ka yi mata ruwanta ya fito, zallar ruwanta dai ake so ba tare da wani mix ba a ciki. So mutum zai iya amfani da blender domin ya blending ɗinta ya samu ruwanta. Mutum kuma zai iya amfani da grater ɗin ne ya grating ɗinta, sai ya samu ɗan mataci sai ya matse ruwanta, zai fito ko da cokali 2 mutum ya samu ruwanta. So idan mutum ya samu ruwanta ko da cokali 2 ne, sai ya nemi wannan makilin ɗin, sai ya ɗan matsa kaɗan a kan ruwanta. Idan mutum ya matsa kaɗan a kan ruwanta, sai ya gauraya, ya gauraya. In ya gauraya sosai, ya zamana ya haɗu sosai, so wannan haɗin da ya haɗa, mutum shi yake ɗauka, da ya ɗan ɗauka a hannun shi sai ya shafa a wannan inda wannan alamar fatan take, wato skin tag ɗin, a nan zai shafa. Shafa aƙalla mutum ya sha, ana so ya shafa sau 2 a rana, ya shafa yau sau 2 safe da dare, gobe sau 2 safe da dare, jibi sau 3 safe da dare. To insha Allahu lokaci ƙanƙani da ya ɗauka yana wannan shafawan, zai ga wannan alamar fatan tana bajewa a wannan gurin da yake shafa wannan sinadari ɗin. Insha Allahu in dai mutum yana shafawa lokaci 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 lokaci, don waɗannan sinadarin wasu da yawa ma sun gwada, don su suka ba mu shawara ma akan ya kamata mu yi bidiyo akan wannan matsala ɗin, domin da yawa su sun yi amfani da ita, kuma gaskiya a sinadarin yana da tasiri sosai. Shi yasa muka yi amfani da wannan dama domin mu yi bidiyon mu nuna muku mahimmancin shi waɗannan sinadarai ɗin da kuma yadda suke tasiri ga wannan matsala ɗin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.